Alhamdulillahi, yau kamar yawancin kwanakin da muke da su na baya waɗanda aka yi abubuwa na alheri. To mun zo a wannan wuri domin tabbatar da wani ƙarin ci gaba wanda aka samu. Shi kanshi mai girma Honorable Aminu Balele ya so ya zo da kanshi domin ya ƙaddamar da wannan tallafi. Amma kamar yadda ya saba a koda yaushe ba zaune yake ba, tsaye yake, kuma cikin tafiye-tafiye yake yi na nema. Tare da shi da ubangidansa, shugabansa kuma amininsa, mai girma shugaban ita kanta majalisa ta tarayya, Right Honorable Tajuddin. A yanzu haka suna waje suna ci gaba da yin ƙoƙari domin nemo abubuwa na arziki ga al'umma baki ɗaya. Don haka ya bayar da dama a zuwa ƙaddamar da wannan tallafi. Alhamdulillahi, mai girma amininmu a sasanta ya yi bayani akan dukkan irin abubuwa waɗanda yake mai girma Honorable Aminu yake yi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kurfi da kuma ƙaramar hukuma ta Dutsin-Ma da kuma jiha baki ɗaya. A kullum mu ba abin da yake za mu ce ga wannan ɗan uwa namu illa mu ƙara sa mashi albarka, mu ci gaba da yin addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa mashi zuciya domin ya ci gaba da nema kawo mana abubuwa na alheri. Yau kamar yadda Alhaji Asasanta ya faɗa, Bahaushe yakan ce da a nemo kifi a baka ƙara a koya maka ainihin yadda za ka yi su ka kama. To yau gashi ta tabbata cewa ya ɗauki ainihin wannan shawara ta wannan karin magana. 'Yan makonnin baya ya zo ya assasa al'amarin da ya shafi wajen noma na duke, inda ya bayar da ainihin taki. Kun ga kenan ko da a cikin wannan sana'a ta noma, aƙalla ya ƙarfafa guda biyu cikin wannan lokaci a cikin wannan damina. Irin abubuwan da muke fata kenan shugabanni su ci gaba da yi. Kira a gare ku waɗanda suka amfana da wannan shine, domin Allah muna roƙonku da ku amfana da wannan dama da aka bayar. Mu ko da yaushe mu riƙa yin tunani halin da muke ciki. Dukkan matsalolin da muke fuskanta a yau, musamman ma nan arewa, yana da nasaba da irin talaucin da yake damunmu, rashin sana'a da rashin aikin yi. A ɗan saurara, muna godiya idan aka saurara, muna kuma sa muku albarka. Kamar yadda na ce, a yau sana'a ita ce gaba da komai. Ya zama wajibi ga matasanmu su tashi tsaye, su riƙe sana'a, su nemi sana'a, domin ita ce kaɗai za ta fitar da mu daga cikin halin ta'addancin da ake ciki, da kuma yanda yake ƙara jawo zukatan matasa domin shiga cikin irin wannan al'amari na asha. Idan har akwai sana'o'i a hannunmu, to za mu kare mutuncin kanmu, kuma mu ji daɗin rayuwarmu, kuma iyalanmu da iyayenmu su ji daɗin rayuwarmu. Don haka muna kira ga waɗanda suka samu wannan dama su yi amfani da ita yadda ya kamata. Kamar yadda na ce, ta'addanci babban matsala ce, ba kuma abin da yake kawo ta kamar talauci. Shi kuma talauci kowa ya riga ya sani, idan kana neman babban amini a rayuwa, to idan ka samu ainihin talauci, to ka riga ya ƙara komai, suka koma gida. Domin shi arziki in kana da shi, in baka riƙe shi da kyau ba, to zai iya barinka. Lafiya ita ma ba ta da ainihin tabbas. In baka riƙe ta ba, ka kyautata wa kanka, ka kiwaci lafiyarka, to za ta iya gudu ta baka. Amma talauci, idan kana neman babban amini na kashe riƙo, to da ka samu ainihin talauci, wallahi baka da ainihin babban amini kamar shi. Duk inda kake yana nan kwance tare da kai. In ma kai kana bacci, to shi wallahi baya bacci, saboda ai baya sa ainihin ka farka ka gudu ka bar shi.
Duk inda ka tahi yana nan ya sa ka gaba. In yayi tsammanin cewa irin a'a za ka gudu, sai ya komo baya ya sanya ka gaba. Da shi da talauci da ciwo babu aminai irinsu. Ciwo idan ka kwanta shi ma haka yake so, kana ƙara kwanciya yana ƙara mirginar da kai, yana ƙara cewa ƙara kwantawa, kar ka tashi. To da talauci da ciwo, idan dai aminci kake so, aminai kake so, to ba kamar su. Amma kuma za ka shiga uku. In dai aminai kake so, waɗanda ba inda za su tahi, suna nan tare da kai, da ka nisa su nisa, da ka amsa su amsa, to ka yi tattalin talauci da kuma ciwo. Amma idan kana son fita kunya, to wallahi tashi tsaye ka nemi sana'a. Tashi tsaye ka nemi sana'a. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka waɗanda kuka samu wannan dama, ku yi amfani da ita yadda ya dace. Ku yi amfani da ita yadda ya dace. Allah kuma ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka a wannan tallafi da aka ba da. Wanda kuma ya asasa wannan, Allah ya saka mashi shi ma da alheri. Allah ya bashi damar da zai ci gaba da nemowa yana kawo mana. Wannan shine ainihin roƙonmu. Muna godiya ƙwarai da gaske dukan waɗanda suka amsa wannan kira. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya shige mana gaba. Mun gode ƙwarai da gaske.